أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد داري على الإدلاكي هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 124. Allah ya ƙara mana fatayi. Mun zauna muna karatu akan abin da ya shafi zikirai wajen lazimai. Zikiri hawa biyu, zikirul amma wa zikirul khas. Abin da ake nufi da zikirul amma wanda kowa zai iya yi. Akwai zikirul khas wanda sai an gaya maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. To wannan shi ake kira zikirul khas. Mu a wajenmu idan kowa ya ɗauki kowane zikiri haka zai yi, zai iya. Ko da ya ga romon zikiri ya ga abin da Allah zai yi, ka ɗauka kawai ka tinkara za ka iya. Amma bambancin abin yadda yake faruwa kamar yadda ne magana baya ne. Zikiri yana son ruhin mai zikirin ya yi ta'alliki, ya rataya, yana da izini min Rasulullahi, wanda shine abin zai zo tarayen-tarayen har ya zo kanka, kai kuma ka ci gaba da zikirin ba wani abin da zai faru. Izinin da za a baka kenan, shi ake kira talqini. Akwai zikiri wanda mutum zai yi shi yadda ya so duk lokacin da ya ga dama ya yi. To amma wannan yana da bambanci, shi ne muke kira zikirul amu wa zikirul khasu. To mu muna magana ne akan duka guda biyu, amma an kaji mun tsaya muna magana wancan, kamar misali mutum idan ka ce la ilaha illallah, ai an gama, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai salati wa annabi so ɗaya, shikenan, shine wajibinka a rayuwanka kaf gabaki ɗaya. Eh, salati ɗaya in kai shikenan. To ka yawaita yi, to yana da ma'ana. Amma idan ka yawaita da sanin an ɗaure ma gindi, akwai wanda ya nuna maka abin ga yadda za ka yi, ya fi kai kaɗai, ya fi kai kaɗai. To wannan shine Ubangiji maɗaukaki yake cewa in ka ji ana magana akan wancan zikirin shine da ka na taskiya ne, yana neman ya za a yi a gyara ma zuciya. Shine Ubangiji yake cewa wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama dahaha wa nafsin wama sawaha, sai ce qad ablaha man zakkaha. Jawabul qasmi, jawabul qasmi kenan. Qad ablaha man zakkaha, ablaha man zakkaha, duk wanda ya gyara zuciyarsa ya fitar da raza'ilu ya komar da mahmudat, shikenan ablaha, ya tsira, ya tsira. Kaga sai da Allah ya rantsuwa tara saboda ka gane ba kowane irin zikiri ne kawai da ka shiga za ka gane ga yadda ake so ba. A'a, ya za ka yi zikirinka ƙwayoyi ne, ya za ka yi ka fitar da raza'il ka komar da mahmudat. Raza'il shine dattin da ke cikin zukatanka, shine ƙarya, shine gawaya, shine haba'il shaidan, shine duk wayannan abubuwan su ne. To ya za ka yi ka yi replacement da dukkan gurin da yake da illa ka mai da abin da zai zamo yabo ne a gurin, shine Mahmud. To wannan abin da ake nema kenan a wajen sufaye. To zaman ka haka, abin da ka dasu a kansa a duniya, to ka dasu kafin ka koma wajen Allah da wannan, shine abin da ake nufi. Allah ka taimake mu. Idan mutum ya fahimta, to karatun da zan yi watakila a dunkule kamar nama bitan karatun ne. Akwai Saidi Muhammad Gaus, shine mai Jawahirul Hamsi, shine mai Jawahirul Hamsi. Fa zikirul amma, shi zikiri na ammawa, kalimatu shahada, shine kalman shahada, au gairiha, ko waninta, min tasbihat wanda ka sani duk, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duk kowa zai iya ɗauka, kowa zai iya ɗauka. Wa zikrul khasu, shi kuma zikiri khasu, mimma yakunu bitalqini shaykh al-murshid arifin bi adwa'il nufusi, shine zikiri wanda shehi zai maka talƙininsa, amma shehin ya zamo arifi, ya san maganin nafsu, ya san maganin nafsu, yadda za a yi maganinta ita nafsul amara. An gane? To ya kuna a ƙawa ita zikirul has a ƙawa fi izalatil hujubi, ya fi ƙarfi wajen gusar da hijabi inda mulazamatin, shi yasa ake lizimtan karantawa. Ka yi kaza lokaci kaza, ka yi kaza lokaci kaza, tare da izini. An kalbil hadiri, daga zuciyan wanda ya zo. Yawwa, wannan shi ake nufi da zikirul khas. Na baka wazifa ka karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa hu alhayyul qayyum Sai ka ƙara kai kace wa atubu ilaihi. Abin da ake so ka tsaya level ɗin. An san da wancan ɗin, amma kuma ba sabo ba komai. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Istighfari mai ismullahi alazim kenan. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ka gani? Alhayyul qayyum, alhayyul qayyum istighfari ne, amma tana tafiya da ismullahi alazim. Kaga akwai na safiya, na yammaci, astaghfirullah astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Kaji yadda take tafiya. Ba astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba da safiya, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ba irin wancan zaka yi ba. Wancan daban, wannan daban, kuma kowanne akwai maganin da yake kai ka ga yadda in ka karanta shi adadi kaza yana baka daidai ka sha magani kaza. Saboda istighfari ga baki ɗayansa sunansa a wajen sufaye wanka, kana gusar da raza'ilu ne, kana wanke haba'isu ne, kana wanke zunubi ne. Shine wanka. Yin wanka haka da yin wanka da sabulu, sabulu yana fitar da abin da wanka haka kawai ba zai fitar da dattin ba. To haka sabulun nan shine istighfari. Istighfari kana wanke shi, kaga addanasu wazunubu, ba zanabu ba, wazunubu duk baki ɗaya ana wanke shi. To in ka zo kana yin wankan, to me ya rage maka? Kaga dai ka samu wanka, ya kamata ka fito daga bayan gida, ya sa a ce ka samu sutura ka sa. Shine abin da zai yi ka sa suturan nan, shi ake kira hula. Alhula shine hilliyatu, ado. Adon nan shine salati. Salati. Sannan kuma sai ka bazama, ina ne za ka je? Kana son ka je fada, shine la ilaha illallah. Kaga a tahali summa tahali, tahaliya shine ado, summa tajalli. Sannan sai ka fito waje ko ka fito fada. To wa'innan abubuwa guda uku su ne ake son mutum ya zo yana tare da su. Waƙala fi kitabit tadawirat, ilam, kai mutum ka sani, anna sadara mamlu'an wa mahshuwan bi akhlaqi zulmaniya. Ƙirji yana cike ne, yana da geffansa da ɗabi'u munana, su ne ahlaƙu a zulmaniya, ɗabi'a munana allati tudahharu biha min bani adam asarul khabisati, wanda shi akhlaqu zulmaniyan nan, ɗabi'a ta zulmaniya ta duhu, me ake nema? Ta harbi ma'il gaibi in kunta za sirrin wa illa tayammam bi sa'idi wa bi sakhari. Sai ka yi amfani da shi ta harbi ma'il gaibi. A ruwan zahiri ana wanke shi ne, jikin najasan zahiri ana wanke shi ne da ruwa, amma najasan baɗini ana wanke shi ne da ruwan gaiba. Da ruwan gaiba shine istighfarinka.
Shine ma'ana taɗahar bima'il gaibi, ka yi tsarki da ruwan ɓoye, shine ruwan gaiba, shine astaghfirullah, salati wa manzo Allah, la ilaha illallah. In kunta za sirrin, in wannan shine sirrinka, kai sirrinka yin wanka da sabulu na zahiri shine sirrinka, kai sirrinka shine yin alola da ruwa na zahiri. To wanda sirrinsa haka ne, kaga sirrin ammawa kenan. Wanda kuma sirrinsa hasu ne, kaga tadda harbi mayil gaibi in kunta za sirrin. Yana tsarkake min bani adam asarul khabisa, wato asar wanda yake munana. Fala budda, babu makawa, an yi zakka sadarahu, mutum ya tsarkake ƙirjinsa, bi an talqina min shay'il kamili, ya samu talqini daga shehi kamili. Ya samu talqini daga shehi kamili, hatta ya dakhula fi ɗauril qalbi, har ya shiga cikin ɗauru, wato ɗaurul qalbi allazi huwa musta'iddun litazini. Ya zaka yi? Zaka samu ado ne, ga gani, ya dakhula fi ɗauril qalb, ya shiga cikin zuciya, allazi huwa musta'iddun, wanda dama yana da tattali, litazini bi ahlaqil hamida, an yi masa akhlaq alhamida wal anwar al mashruha bi hasbil isti'dadi, gwargwadon istidadin da ya samu ga haskensa. Kaga hasake-hasaken ya gusar da haba'isu, kaga annuraniya ta gusar da zulmaniya kenan. Ma'ana mutum ya samu lafiya ko? Yawwa, ko a ƙwaƙwalwa, ko a ƙirji, ko a menene, amma nuraniya ta gusar da zulmaniya. Shine wa ashara waile ashar rabbul izzati fi qawli qad ablaha man zakkaha. Haqiqa ablaha man zakkaha, wan zakkaha damirin yarju ila nafsi ne. Yarji'u ila nafsi, domin Ubangiji ya ce wa shamsi wa duhaha, kaga wa shamsi ɗaya, wa duhaha, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal layli iza yaghshaha, was samai wama banaha, wal ardi wama dahaha, sai ce wan nafsu. Ka gani ko? Wama sawaha, sai ce qad ablaha man zakkaha, damirin yarju ila annafsun. To wannan jawabul qasmin kenan. Wa man dakhala fihi, wanda ya shiga ciki, bil khala'i anil ahlaqi zamima, da khulqun zamimatun bi wasidati tauhidi aljahari, da wasida na tauhidin jahariyin, wato da wasida na tauhidi na fili, yarar shajaratar tauhidi nuran, zai ga bishiyan tauhidin ta yi haske, mamulu'an ta cika, bi a gasanil asmari, da rassa da ‘ya'ya a jikin rassan, fil ilimi, cikin ilimin insani, a cikin jikin mutum, bi hasabil istidadi, gwargwadon yadda ya tattali. Wannan ɗaya kenan. Kaga bayyanansa ya abin da zai nuna maka ga abin kana la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ka tafi kana zikirin, kana yin 100, kana yin 150, musamman a jam'i, kana yin sa Za ka ji muryar gabaki ɗaya ya game ko ina ne, muryar kawai kake ji. Wanda da in kana karanta shi a hankali kana karanta, za ka ji asmaru, ‘ya'yan bishi, komi ya ɗauki zikirin. Komi ya ɗauki zikirin. Wanda bai sani ba, bai sani ba. Amma wanda yake yi in ya natsu zai gane abin da ake nufi, domin ba muna magana ba ne a zawahirul ayati, muna magana ne a bawaɗinuha. Amma a zahirin kai za ka ji, sai dai ba dole ba ne ka gane. Amma ko yau in dai ka haɗa zikiri, ko yanzu inda dukkanmu za mu haɗa zikiri, to za mu ji gabaki ɗaya iya mu ɗin nan zai ɗauka, zai ba da kuma duk abin da ake nufi. Summa yara sama'u musfa, sannan zai ga saman ta tsarkaka, au mamdu'an bin nujumi wal qamari, ko ta cika da taurari da watanni, safiyan tsantsa anin sahabil ma'anawi, daga girgijen nan na ma'ana ma'anawi. Wayar albasatin, to in ya ga sama ta zamo wasi'atun, ta zamo ta cika da me, da taurari da nujumu safiya, bin nujumi wal qamari safiyan anin sahab, babu girgiji almana ina wayar albasatina. To daga nan zai ga gonakai wal jibal, zai ga dutsuna ma al'uyun, tare da idan ruwa, wa gairar zalika, da wani wannan. Ba ina magana ba ne a zahiri, bubbugan ni'iman da zai dinga fitowa a cikin zuciyarka shi ake mar kinaya. Zuciyarka, hasken zuciyarka da natsuwan, domin za ka ga komi asbata ka ummi ka ummi Musa farigan. Duk wani abu da ka karkaɗe in ka ci gaba da ambaton Allah, to da ka ji zikirin ya baka asbata ka ummi Musa farigan, ba wani abu a cikin zuciyarka, ba wani abu. Kaga a nan za ka ji indararo na ni'ima yana fitowa cikin zuciyarka, bai ma'ana farin ciki. Za ka ji farin ciki kawai ya ummul insan. Fala budda lissaliki, babu makawa wanda zai zo nan fi waƙati ɗalabi, in ka za ka zo ba makawa wanda zai shigo fi waƙati ɗalabi a lokacin nema, an yanƙallaha bi tajarrudin, an ya taƙi ne ko an ya taƙillaha ko yalƙa, an ya taƙillaha, ya ji tsoron Allah, bi tajarridi an akhlaqi zamima. Ai a nan gurin da ka ga akhlaqu zamima, abubuwa na zargi babu a wannan lokacin. Akhlaqu zamima kenan. Zaka samu tajarridinka ga baki ɗayanka Allah shine kawai manufa. To Allah ɗin nan manufa, to wannan a lokacin zaka ga babu wani abu kuma a gurin. Ba za ka iya shiga cikin wannan gurin ka kawo wani abu na zargi ba, ba zai yiwu ba, baya zuwa. Hatta ta zayyana qalbahu bi hazil mazkurati, har zai ga yayi ado da wannan abun ambato min anwari zati gaibiya, daga hasken zatinsa na gaiba. Wayafna zai kare, wayafna labadu af'alihi, kuma zai karar da shashin aikinsa fi nuri af'alillahi ta'ala, cikin hasken aikin Allah. Haka za ka gani, haka za ka gani lokacin da kake zikiri, shine ma'ana fana'in za ka ƙare da sunan Allah ne, kana zikirin da sunan shi da ka ƙare cikin af'alihi. Fa yazharu min asarul akhlaqil hamida, daga nan sai ka samu athar na akhlaqu alhamida, sai ka ga duk ɗabi'unka sun zamo sun miƙa wuya ka taslimi, kamar miƙa kai, wata fuidi, lamarinka ya koma zuwa ga Allah, wata hukuli, za ka ga ka dogara ga Allah, wal qana'atu, ka samu qana'a, wa gairiha, da waninsa, fi ɗariƙihi bin nazari ila babul masharibi, cikin ɗariƙarsa ta gani zuwa ga babul masharibi, abin sha. Wayara bi nazarihi, zai dinga gani da dubansa, wata wajuhihi, da mafuskanta sa, ila mir'atihi, zai dinga kallon madubin da ke gabansa. Ma za ka saba min al-istidat, me ya samu na daga cikin tanadi, ila qiyamatul wusta, zuwa ga ƙiyamarsa matsakaiciya. Eh, ƙiyamarsa matsakaiciya. Ani abin da ake nufi fana usifatihi, shine ya ƙare a cikin siffansa, fi nuri sifatillahi ta'ala, cikin hasken siffan Ubangiji. Bal a ba haka ba, ila qiyamatul kubra, shi zai ja shi har zuwa qiyama al-kubra. Wahiyal fana'u fillahi, shine ka ƙare cikin Allah, bi hasabil istidadi, gwargwadon istidadinka. Wai dai ashara habibu rabbul izzati, shine wanda shugaba jagaba sayyidina maulana rasulullahi yake ishara da cewa qalbul mu'minu mir'atullahi, zuciyar mumini shine maganan Allah. Mir'atullahi, maganan Allah. Magana shine wannan hasken, sai ka ga tajallin da zai za ka samu a cikin aikinka, ka naka tarahu. Kuma abin da ake so kenan, ka naka tarahu. To ma dama annaka tarahu, dama an ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganinsa. Fa in lan takun, to in baka nan kaga fana'in kenan. Fa in lan takun, in baka ganin kanka, tarahu, to zaka ga mai kai. In baka ganin Allah, to tarahu. Fa in lan takun, in baka ganin, in baka ga kanka akan a kai kai ne ba, to tarahu, zaka ga mai kai. Shine qalbul mu'minu mir'atullahi, magana ne na Allah. Qalbul mu'min, zuciyar mumini, in ka ga dama ka ce shine madubin Allah. Eh, zaka kalli kanka a jikin shi. To shi Allah bai da jiki, to amma zaka kalle shi kamar yadda za ba kawai za ka ga meye tajallin da zai yi. Wata rana Abdullahi bin Abbasin a cikin Shama'ilul Muhammadi ya yi mafarkin manzala a cikin Shama'il na Imam Tirmizi, da ya yi mafarkin manzala sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo yana faɗa wa Ummu Maimunatu, Maimunatu ‘yar uwarsa ce. Sai manza sai ita Maimuna sai ta fito da abin nan mira, madubin da annabi yake gani. Da manzala yana da madubi tun a wannan lokacin. Sai kalla, sai ta ce masa unzur ila haza, kalle wannan. Yana kallo, tun yana kallo sai fana'i, sai daina gani, sai ga annabin ne. Wannan in mutum ya duba cikin fatoyin a cikin yana nan, yana cikin ma Shama'il Tirmizi na Imam Tirmizi. Sannan kuma yana cikin littafin Shehu wannan Imam Suyudi, Alhawi lil Fatawi, yana ciki. Yace tun yana ganin kansa, tun yana kallo yana mamaki, kawai sai ga ya ƙare, sai ga annabin ne a gurin. Waile ashar rabbul izzati shine faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu, ba ya ayyuhan nasu ba. Ku dinga lura. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ku imani, shine mataki na biyu. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kaga ai can dama ya ce ka zo, da ka zo wannan gurin da me? An yattaqillaha bitajaridi an ahlaqi zamima. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun. To daga lokacin kuma ido za ta ga wal tanzur nafsun ma qadamat ligadin. Saboda haka annafsu wal tanzur za ta kalli ma qadamat ligadin, abin da ta gabatar. Kaga qiyamatu sugura wal kubra ko qiyamatul wusta wal kubra, gabaki ɗaya zaka gani, saboda an sa ma idon. Amma fa allazina amanu, ba ya ayyuhan nasu ba. Hmm? Wata kulla, ku dai ji tsoron Allah. Kaga ashe attaqawa huwa miftahu kulli shay'in, shine mabudin kowane abu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Attaqwa huwa silahu kulla shay'in. Walam ka gane dan uwa, anna hazan nidaa, wannan kira lil mu'minina talibina dakhilina fi tariqillahi ta'ala. Wannan ana kiran ya ayyuhal ladzina amanu, ana magana ne da mu'minai, at-talibina ɗalibai, ad-dakhilina wanda suka shiga fi tariqillahi, hanya suluki kenan, salikun fi ɗariƙati ahlallahi. Ha? Li'ajalil mushahadati, su ba suna yin wani abu ba ne, an ta'budallaha ka annaka tarahu, mushahada sugura wal kubra ne ake so. Awradal af'alu, to a nan ne ayyuka da su zo maka, ko wasifatu da sifa wa gairihima da waninsa, ta ina da su zo maka, da ka dinga gane duk wani aiki ba aikin ka ba ne, Allah ne yake. Wallahu khalaqakum wa ma ta'amaluna. Sai ka ga aikin Allah ne kawai, Allah ne ke sarrafa. Kaga nan dole ka yarda komin jahilcinka, al'abdu kalqalami, bawa kama alƙalami yake, sai ana rubutu ne da kai gwargwadon ka sani. In ka koma ɓangaren zahiri, ai za ka ji shi ladabin Allah Idan mutum ya hakkewa zunubi, ba za ka ce Allah ne ya yi ba, wannan adabin ne. Idan mutum ya aikata aiki mai kyau, ba za ka ce kai ne ka yi ba, za ka nasabta shi wajen Allah ne. Amma in da aiki mai kyau da aiki mummuna duk daga wajen wa suke zuwa? Duk daga wajen Allah ne. Amma adaban ba za ka ce ka yi sata, ai ba don Allah bai nufe ni ba, ai ba zan yi ba. Sai abin da Allah ya wahadainakum najidaini, sannan kuma man ma asabakum min musibatin fa min Allah wa ma asabakum min sayyi'atin fa min nafsik. To ya za ka yi ka bambance min Allah min nafsika? Wannan saboda shari'a abin da ta ce, shin mutum yana kashe mutum ne? Wa yake kisa? Allah ne. To amma kaga ai ya ɗora wa Azra'ilu. Ko in yayin wa zai Azra'ilun wa yake ɗora ma? Allah. Amma wa hatta idza jaa ahadukumul mautu tawaffatum rusuluna. Idan mutuwa ta zo muku to mala'ikunmu ne suke kashe ku. Amma akwai wanda ba Allah ne yake kashe shi ba? To kaga da shi Azra'ilun, shi kansa Azra'ilun da kake gani yake ɗaukan rai, ai ba shi ne yake ɗaukan ran ba. A awanuhu mataimakansa, kaga je an yi hawa nawa, Allah ya ɗauki rai, Azra'ilu ya ɗauki rai, mataimaka su ɗauki rai, sannan kuma wanda ya sanadinka in ya kashe ka ya ɗauka, sai a ce wanda ya kashe kan, misali wanda ya soke ka da makami misali, sai a ce shi kashe. Duk sai a cire ba Allah ba, ba mala'ika ba, ba awanu ba, sai a ce kai ne. Me yasa ke faɗan haka? Amma kowa ya san Allah ne yake kisa. Inda za a kai shi police station ko a kai shi wajen alƙali a tsaye da shi, sai a ce to kai gashi ka kashewa ne, sai ce a ranka yadda yi wallahi ba ni na kashe ba. To ya kashe? Sai ce Allah ne ya kashe, ai ba wani wanda yake mutuwa da kansa. Kaga a nan ai kayi mujadala ne. To janka da haka ka gane wato baka da laifi kenan, kuma kai mai laifi ne gabaki ɗaya a wajen Allah. To wannan musun ba kai ka kashe ba, sai dai ka yi zaman takwana. Bayan an kama ka da dalili, Allah ba zai bar ka, kuma ba a yi zalunci ba, shari'a ta ce a kama ka. Amma eh haka ne, gaskiya ne, ni ne na kashe. To sai kuma Allah ya ce ba kai ka kashe ba, ni na kashe. Eh ba kai ka kashe ba, ni na kashe, saboda haka kai kaza, in kai kaza, kai azumi kaza, kai kaza, shikenan na yafe maka. Idan ƴan uwan sun ce sun yafe, to na yafe, sai ka azumi kwana 60 shikenan. Kai kuma na yafe maka. Amma an ka ce a ba kai ka kashe ba, Allah ne ya kashe, ba ka da ladabi. Haka abubuwan suke. To dole kowane abu yana tafiya bil adabi kafin ka san shi. Da aka talqini min shehil ma'azuni, Ta ina za ka gane wannan? Da ka gane ne shi wajen mumini ya karɓi talƙini daga shehi ma'azunin mai izini, ila an yanta yayi ila sayyidina Muhammadin, har a ce ya kai nasbarsa zuwa ga sayyidina Rasulullahi. Inta wa qala fi khulasatul mardiya, ya faɗa cikin khulasatul mardiya, qala Shehu Jibril Harmabazi, Shehu Jibril Harmabazi ya faɗa rahimahullahu ta'ala, wa ha huna asalul asili, nan shine asalin asalin asali, yajibu ri'ayatihi, ya kamata a kiyaye shi. Fa inna zikira biduni ri'ayatihi, idan mutum mai zikiri ya zamo ba kiyayuwa, la yusalu ilal maqsudi, ba zai je gurin da ake nema ba. Wa in kana la ya khalu an fa'idat ma, ko da yake ba za taɓa yin zikiri a ce ba a samu wani rabo ba. Amma dai in ka yi zikirin za ka samu, amma ba za ka samu abin da ake nufi ba sai ka cika. Wahuwa an ya kuna talƙinin zikiri, shine zai kasance talƙinin zikirin min shehin murshidin, ya samu daga shehi murshidi mai shiryarwa, tattasilu subatuhu, wanda kayi suhba da shi, wa ɗariƙatahu, da ɗariƙarsa, bil hadaratin nabawiyyati, da hadaran annabta. Fa inna zikira, domin shi zikiri, biduna talqini, babu talqini, mislun nashabi allazi yashtari min sanihi, kaman mutum ne wanda yake sayan abu daga wanda yayi. Wa mislun zikiri, shi kuma misali kawai mutum yana siyan abu, ya saya daga kayi abu an saya a wajenka, shikenan. Amma wa misali zikiri bit talqini, zikiri da talqini, misali nishab allazi yukazu min sultan, kaman ka saya abu ne a hannun sarki. Fa innahuma, su biyu din, wayin tasawaya fin nashabiyatun wa daful khasmi, wanda ya sayi kaya wajen ɗan kasuwa da wanda ya sayi kaya a wajen mai mulki mai sarauta, to in aka samu husuman jayayya, waye zai tsaya ma mutum? Sarki. A waje na fa ya saya, can kuma a kasuwa ka saya, an yaɗe ne. Wanda a ce kun samu husuma da wanda ka sayi kaya a wajen sarki, misali kai ne ka sayi fili a wajen sarki, sarkin garin, wani kuma ya saya a wajen ɗan kasuwa kawai, ɗaya ne. Ai shi kansa proud ɗin sai ya ce wannan fa sarkin gari ne ya sayar min da kansa, shi kuma wannan a wajen dillali ya saya. Komai zai iya faruwa. To wannan shine talqini, shine kaman haka. Ana sane da kai a kowane lokaci, ana sane da kai. Walakin ko da an zo ana rikici, to wanda zai ba da wancan hujjan nashi yafi. Walakin ayin nashab nubal min nashab sultan, ta ina za ka haɗa da wanda ya saya a hanya da wanda ya saya wajen sarki cikin mutane? Wala waqi'u wal himayatu sahibu, da abin wala waqi'u, da abin da ya faru, da lura da wanda ya saya, wulatu wa kullun Man ya ta'allaka bihi, da duk wanda ya rataye da shi, to wannan nasa shine mafi garanti. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shine masani. Wakala shi Ahmadu bin Mubarak, shi Ahmadu bin Mubarak ya faɗa cikin Ibriz, inna shekhahu Abdulaziz bin Mas'ud Dabbagi, sheyinsa Abdulaziz bin Mas'ud Dabbagi radiyallahu ta'ala anhu, suila, an tambaye shi, wa huwa hadirun, shi kuma yana nan, an fa'idatu talqinil wurdi, akan menene fa'idan dole sai an yi wa mutum talqini na wurdi, allazi yutihi al-ashya, wanda shehanai suke ba da shi, wanda abin da ko akan hanya zaka iya yi, zaka iya yin kayanka, a zo kuma sai an baka. Faƙala radiyallahu ta'ala anhu lissaili, sai Shaw Abdulaziz Dabbagi amsa mai tambayan, tas'aluni anni siddiqina, kana tambaya na akan masu gaskiya ne, am au an likazibina, ko kana tambaya na akan maƙaryata? Faƙala sai ce ana sadiqina, akan masu gaskiya ne. Faƙala radiyallahu ta'ala anhu, sai fa'idatuhu, fa'idansa, annallaha ta'ala, Ubangiji, hafaza ala hazir ummatu dinaha, Allah ya kiyaye wannan al'umma addininta, bi hadhihi shari'atul mutahhara, da wannan shari'a al-mutahhara mai tsarki, allati za fa'alta fi zahiri, shine abin da in ka aikata a zahiri, hafastal iman fil badini, da a kiyaye maka imaninka a badini. Wannan shekha sadiki, shi kuma shehi sadiki, ma'amurul badini, wanda yake da umarni a badini, bil mushahadati ma alhaqi, saboda mushahadan da yake wa Allah. Hatta innal murida, shi muridi, iza qala, idan muridi ya ce la ilaha illallah, in ya ce la ilaha illallah, qabla an yulqal shehul kamilu, tun kafin ya gamu da shehi kamili, ya faɗi la ilaha illallah, ya ƙula ha bi lisanihi, ya faɗa da harshensa, wa qalbi gafilun, amma zuciyarsa ta rabkana dan bai san la ilaha illallah ba. Wa Shehu ya ƙula ha albadin, shi shehin yana faɗanta la ilaha illallah har baɗinin zai ganta da girmanta. Li azmi mushahadati lil haqi, saboda nan faɗan la ilaha illallah sa a harshe ne, shi kuma wancan faɗansa a zuciya ne, a kalbu ne, baɗinu ne. Faiza laƙana al-murid, idan ya laƙana wa muridi, sarat halatuhu fil muridi, halin da yake da shi na ƙarfin sanin Allahnsa a baɗini, to zai shiga jikin muridin. Fala ya zalo ya taraka, to daga nan ne zai dinga hauhawa, yana gane, shine ma'ana tafakkuri. Ila an yabliga maqaman shaykh, har ya zo matsayin shehin ma, in qaddara Allah ta'ala lahu zalika, in Allah ya yi nufin haka, muridin shi zai zamo shehin kuma. Idan Allah dan tafakkurin da zai yi yanzu misali la ilaha illallah da nake faɗa a yanzu, la ilaha illallah ba iri ne ba ne, saboda abin da na fahimta da la ilaha illallah da ban fahimta ba, ban fahimta da la ilaha illallah ba. Saboda haka a ce wancan na harshe ne kawai, shi kuma wannan na kalbu, ya shi shehin yana ma talƙininsa ne, saboda in ka ce la ilaha illallah da harshe da ka ji iya nan zai tsaya, amma ka gane la ilaha illallah ma'anar la ilaha illallah, domin tana da makami. Eh, la ilaha illallah ana fasaranta shi me La ma'budun bil haqqi illallah, la ilaha illallah, la maqasudun, babu wani abun nufi illa Allah. La ilaha illallah, babu sarki. Ba haka ake faɗa ba. In ka ɗauka la ilaha illallah babu sarki sai Allah, hakan ne a labulinka. Amma la ma'budun la maqasudun, fassaran ɗaya ne, fahimtan ɗaya ne, ba dai ba ne. La maqasudun la ma'budun, ba abin bauta sai Allah. Amma la ilaha illa la maqsudun, babu wani abin nufi in ba shi ba. Ma'budun maqsudun duk fasarar la ilaha illallah ne. Kuma haka gabaki ɗaya ai da ka gane abun yana buɗuwa ne gwargwadon ka, gwargwadon istidadinka, gwargwadon ƙarfinka a hadaran, gwargwadon abin da ka sani, to za ka gane ashe ba wani abin da Allah ba zai zamo yana tare da abin ba, babu abin. Domin kullum makasidi, duk wani abin nema, to Allah yana tare da abin. Duk wani bauta, ko gunki ake bauta ma, za ka ga Allah yana tare da abin, kore shi ake yi. Kaga ai ko su masu bautan Allah, masu bautan gunki, na abuduhu li qaribuna ila Allahi zulfani. Wai ba muna bauta gunkin ba ne, a muna bauta masa don ya kusantar da mu da Allah ne. Haka suke fara. Shi yasa ko ina akwai Allah, ko ina. Babu dalilin a ce gabas, yamma, kudu, arewa, sama. Ba haka ba ne. Ko ina akwai Allah, kai dai fahimtanka ne bai kai ka riski hakan ba. Shine yuqalu ka annaka ta'budullah ala harafin, kamar mutum yana bautawa Allah ne akan harafi kawai, in ka kaddata kai wa Allah guri. Na'am. Suma daraba masalan, sai ya buga misali bil hikayati shahirati, da wata hikaya bayyananniya, allati waqa'at li malakin lahu waladun, kaman ya buga misali ga wani sarkin da yake da ɗa, azizun alaihi, yana son ɗan. Summa nazala bihi darrun azim, sai cuta ya faɗo masa. Fajama ba'u, sai tara masu magani lidawa'i waladihi, saboda ya warkar a warkar da ɗansa. Wata wa'adahum bilwadin shadidin, yi musu tsawa, in ka san ba za ka iya bakar ka zo. In lam yabri'u, in ba su, in lam yabri'u waladahu, in ba su warkar da ɗansa ba. Kowa in ka san ba za ka iya bakar ka zo. Ko? Fattafa ba'u, sai kowa yayi aka yi ittifaki daga ba su ba da maganin la anna dawa waladahu fi adamil akal lahmi. Sai ka ci to maganin ciwon yaron kare ci nama. Fa zakaru zalika lilwaladi, sai suka faɗa wa yaron haka. Fa ba alaihim, shi kuma ya ce a'a ba zai yi ba. Ba abin da zai hana shi cin nama. Ana ganewa? Eh. Wa qala, ya ce la akulu lahaman, ba zan ci nama ba, walau harajtu. Wa qala, ya ce La akul lahman walau harajtu ruhi fi hadhihi sa'a. Ba abin da zai hana cin naman ko da yanzu raina zai fita. Fahar al'adibba, sai kuma ga doka daga wajen sarki, kar a kuskura wanda zai zo ya ba da magani bai in ya san ba zai iya warkar da ɗansa ba, kar ya zo. To ya zo kuma an bincika cutar, an ce rashin cin naman ɗan sarki shine maganin. Kaga sun riga sun amsa kuma sun zo. Shi kuma ɗan sarki ya ce ba zai bar nama ba ko da ruhinsa zai fita yanzu. Wadashu suka ɗimoce fi amrihim, cikin lamarinsu, wani zalabihim ma la yadiqunahu, ya saukar musu da abin da ba za su iya ba. Haisu imtana alwaladu min ittiba'i sababu shafa'i, saboda ya ce ba zai fasa cin nama ba. Ko haka ne? Walahu alaihi marratan ba da marratin falam yazidhu zalika illa nufura. Sun nace, sun nace, suna faɗan dalili, shi kuma ɗan yaƙi. Fa zahaba rajulun minhum, sai ɗaya daga ciki ya tafi, wagata sala, ya yi wanka, wata darra ilallahi ta'ala, ya nemi Allah ya ba da mafita. Wanawa Allah ya akulu lahma ma damal maridu la ya akuluhu. Ya yi niyya Allah ya akula lahma, ba zai ci nama ba, ma damal maridu la ya akuluhu, matukan shi kuma mara lafiyan ba zai ci nama ba, shi ma ba zai ci ba. Suma ja ilal marid, sai zo wajen mara lafiyan, faƙala lahu, sai ce la ta'kulul lahma, karkaci nama. Famtasala amru, sai bi wasa mai qawlu, ya ji abin da ya faɗa, wa bari'a lihini, sai warke a wannan lokacin. Kun fahimci abin? Ya kamata wanda zai baka magani ya san maganin, yana da maganin. Ba gane ba. Kun gane? Tun da ya nema, ai cikinsu ne sai ya koma, shi sai ya roƙi Allah, ya yi wanka, ya roƙi Allah, ya tadarru'i, ya roƙi Allah, ya tawassuli da Allah. Ya nema, to Allah ni na yi alƙawarin da su ma ɗin a sana cin naman. To ɗaya daga cikin sai zamo shehi, da ya dawo sai ce Allah, da ya roƙi Allah sai ce to ya yi alƙawarin ma dama wannan shi ma ba zai ci nama ba, ya fasa cin nama gabaki ɗaya a rayuwarsa, matukan mai rashin lafiyan shi zai ci nama, to shi ya haƙura da nama. To wannan haƙuransa da cin naman da ya yi alƙawari wa Allah a gaiba, yana dawowa da ya ce wa marar lafiyan karkace nama, sai ce ya yadda ba zai ci ba, sai take ya warke. Kenan ya san maganin cutan. An gane? An gane? Wato akwai abubuwan da sai mutum yana kan system ɗin tukuna zai fahimci wasu abubuwa, sai da yawan abubuwa su gyaru. Na'am, fata jiba baqiyatul adiba min zalika, sai sauran masu doktotin suka yi mamaki. Fa baro bima fa'ala, sai faɗa musu ai ga abin da na je ne. Qala radiyallahu anhu, sai Shehu ya ce wa aidan fa in ahlul irfani, su masana Allah, min awliya'illahi ta'ala, daga waliyan Allah, iza nazaru ila zawatil mahjubina, idan suka duba zatin mahajubai, fara'u azanan ɗahira, sai suka ga kunnuwansu yana da kyau, ƙabilatun li hamali sirrihim, amma za ta iya ɗaukan sirrinsu, muɗiƙatun lahu, za ta ɗauki wannan sirrin. Bainam la yazaluna ma'a bitarbiyati bitalqini zikri. To a lokacin ne sai in ka je in aikin kai in ka kalla sai ka ga wane zai iya zama. To binciken da zai yi in ya zo ya mar magana zai ɗauka, shikenan ya gyaru, ya hau kan sirrin da ake buƙata kenan. An ce akwai wata mata ba ta da lafiya, ruwa aka sa aka yi mata allura, da yake ta yarda da doktan sai ta warke. Lokacin da ciwon ya dawo mata, da aka zo aka ana kame-kame ba, sai ta ce ai ga wanda ya mata magani da ya sake sa wannan ruwan yana mata, sai ta warke. Ba kun gani ba? Saboda ai kaga a suran sufanci haka, idan kana misali, idan police suka kama ka misali, ko sojoji misali, ka duba wanda ya fi kyau, kyan halitta, in ka tunkare shi, in ka ji ka yi mar magana, za ka samu sauƙi fiye da mai mummunan halitta. Wannan yanke haka abin yake. A ciki wanda ya fi haske na fuska, in ka tunkare shi ya fi mai munin fuska. Ana samun sauƙi. Kaga wannan wani logic ne wanda za ka iya ganewa. Amma in ka je ka tsaya ka lura da wanda kowane abu ne ya fada, wanda ya fi haske a ciki to zai fi sauƙi fiye da wanda ya fi duhu. To irin wa'innan abubuwan akwai ilimai wanda za a samu, kuma ko da ya maka hukunci to zai ma hukuncin da inda wancan ne sai ya yi fiye da wannan. Akwai abubuwa a ilimance da yawa. Allah kiyaye. Fainahum la yazaluna ma'aha, ba za su gushe ba tare da ita, bi tarbiyati bi talqinin zikiri, da tarbiya da talqinin zikiri wa gari, wa yakunu haza mudiqul lisirri, zai gane wannan yana da iko cikin sirri, wal maqsudu shehi la gairi, shine manufan shehi ba wani abu ba. Fa idza jaa ila shehin gairahu, idan ya je wajen wani shehi ba shi ba, mimman laysa bima diqun, wanda shi kuma ba zai iya ba, wa talaba minhu talqin, ya nemi a bashi talqini, fa innahu la yamtani, ba za a hana shi ba, li'annahu la yaqra'u ala ahadin, amma ba zai iya amfana da komai ba, saboda shi bai iya aikin da bai gane illan ba. Shi ai wa dalib murabbiyan khabiran ne nasiyan, ba shehi sunan shehi kawai ba. A me wani irin magani zai iya baka in kana da rashin lafiya?
Faliza, saboda haka tajidu shuyukha, zaka ga shehanai yalqanuna kullu ahadin mudiqan, zaka ga kowa yana talqini kullu ahadin mudiqan kana amla, yana da zai iya ko ba zai iya ba, amma fa'idatul ukhra, amma ko wata fa'ida ta da tazaharu fil akhirati, wanda take bayyana a ƙarshe. Wa zalika annahu sallallahu alaihi wasallama yakunu bi yadihi yawm al-qiyamati liwa'ul hamdi, saboda ran tashin kiyama a hannun manzo Allah akwai liwa'ul hamdi, wa huwa nurul imani, shine hasken imani. Kowa da gurin da ya barbazu, kowa da inda zai kama. Allah taimaka. A nan za mu tsaya. Allah ya ba mu nasara, ya datar da mu, ya za mu ƙara buɗe karatun haka insha Allah. Hai, sufanci. Alhamdulillah. Allah taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaqa nasir al-hayy bil hayy wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar lazin salatan tamla al azala wala abad az-zamana makanan madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi limka wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil fatiha. Na'am.